بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أحسن ممدوح وأفضل مرسل، تواتر قاطعا أن طه محمدا إمام جميع الرسل خير مكمل، والأرواح أجود مجزل. ومن ذا الذي يشفي من الحب ويفي شفيع الورى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله محمد رسول الله. الله وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لم يكذب بربها. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله محمد رسول الله. الله وجودي فيا في المعارف لم ترى، الله فقد قصر الأقطاب عن درك شاوية.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Alhamis, 1 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 23 ga watan March, miladiya 2023. Yau maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a fi Riyadit Tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin Suratul A'raf, aya ta 60, za mu tashi aya ta 60, shafi na 289. Malam Muhammad Mubarak shine zai ja mana baƙi. Shehinmu Sheikh Maulana Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyas shine zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم ليس بي ضلالة والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
لقد أرسلنا.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
قال يا قوم.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
أبلغكم.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. جماعة السلام عليكم ورحمة الله. Mun gode Allah wanda ya mai da mu wannan shekara muka dawo. Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa tare da fatahi da budi da arziki mai yawa da ƙara son Shehu da Shehu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke faɗi kullum, zuwanmu a nan sirrinsa bai wuce kawai ni da ku duk muna son wannan lokaci mu haɗu a nan, in zauna kan kujera sama ku yi ta kallo na, nima in ta saci ina kallon ku, kawai muna numfashi. Shine dalilin kawai zuwa, amma ba wani tafsiri ba ne insha Allah. Wal baladu ya kamata mu fara laqad arsalna nuhan, amma na ce mu dan ja baya kadan. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Ita kasa rarai rayayye mai kyau, mai numfashi, mai albarka. In mutum ya samu shuka mai kyau, ya haka ya suka ciki, aka samu ruwa mai tsarki mai albarka aka zuba a ciki, ba abun da zai fito cikin wannan kasan sai abu mai kyau. To, da ko an tsaya a nan ma ya wadatar. Amma shi Allah tabaraka ta'ala maganansa, kamar yadda Allah bai da farko bai da ƙarshe, maganganunsa ba su da farko ba su da ƙarshe. Duk wani tawili wanda ka yi a ciki gaba ɗaya kaf, ka yi abun da ka iya ka wuce, wani ma ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa. Amma tawili wanda Shehu ya kawo cikin wannan, sai yasa na tambaye ka tazo ina kuka tsaya, saboda shi tafsirin kala uku ne. Wannan tafsirin da kuma tafsiri wanda Shehu zai yi a Wolof, mutanen Wolof, waaw, Yonent bi sallallahu alaihi wasallam bi mu ñëwee Makka jógee Madina, waaw. To wannan yana ta zai ta zubar da wasu abubuwa masu amfani. Kasan shi tafiya cikin Allah kullum, in mutum yana so ya kayyade ci tafiya cikin Allah, a ce menene ka faɗi magana wanda ka tabbatar ya taimake ka, ya daga ka, ya tafiyar da kai cikin tafiyanka, ya ƙara maka nitsa da ɗaukaka, ka ƙara ilimi a ciki. Amma wallahi da za a ɗauke ka yanzu a tsaye da kai, A daure ka, a ɗauko bulala ko sanda, a ce ka faɗi ina ne wannan hujja abun da ka faɗa a cikin Alkur'ani ko hadisi, sai da aka kashe ka ba za ka kawo shi ba. Amma kai da kanka ka tabbatar kawai kana ji abin da kake ji. Kamar mutum ne wanda ya ce maka ya nuna maka, ka nuna masa ruhinka, ka ce masa ga wuka, ga igiya, ka daure ni, ka yanka, ka fiɗa ni, ka babbaka kaina, ka fasa ka komai, ka bincika ciki, watakila ko za a ga inda aka ɓoye ruhin, ba za a gani ba. To tafiya cikin Allah haka yake. To sai sa Shehu in zai tafsiri, Larabawan Maroko da Algeria har Makka, Madinatul Munawara, akwai wani Balarabe ana ce masa Muhammadu Arabi, da faila ya bayyana sai ya zo Kaula a gaban masallaci ya yi daki a wurin ya zauna. Ranar da Shehu Ibrahim ya bar duniya ya kwashe kayansa ya koma. Ya yi shekara kusan 50 da wani abu a wurin, aikinsa masallaci, dakinsa dakinsa masallaci, har Shehu ya bar duniya. To irin wa'innan su sun san abin da ya kawo su da kuma abin da suke sha. Shi kuma sha, komin daɗin shan, komin kusancin abokinka wanda yake kusa da kai, ba zai taba ji abin da kake sha ba sai da in ya sha irin abin da ka sha. Ba wani misali wanda za ka kawo, in ji wani mawaki wanda sarkin da ba a saninsa da misali. Misali, ba wani misali wanda za ka kawo har ya dinga ji abin da kai kake ji. Abin da kake ji kawai daban ne, kamar yadda Abubakar yake ji ya dan bambanta abin da Umar yake ji, abin da Umar yake ji ya dan bambanta abin da Usman yake ji. An gaya muku yau a tafsiri a can Badarawa, hudan lil muttaqina. Ai duk wani bawan Allah kan yana tsoron Allah, amma tsoron Allah Abubakar daban yake. Duk wani bawa yana imani da gaibu, amma imanin Umar a daban yake. Kowa yana ibada, yana bauta ma Allah, amma bautan shi annabi shi Sayyidina Usman daban yake. Kowa ya san Allah, amma sanin Sayyidina Ali daban yake. To kana Allah wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Sai Shehu Ibrahim ya ce kana Allah wala shay'a ma'ahu, hadha kalamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sayyidina Ali ibn Abi Talib karama Allah wajhahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Kuma a gaban manzo Allah ya fada. Manzo Allah ya ce haka Allah yake tunda ba abin da yake tare da shi. Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullah, har yanzu ma haka yake. Manzo Allah ya yi shiru, kowa ya yi shiru. Haka yake. Za ka je gida ka samu ‘yan uwa ubansu ɗaya uwarsu ɗaya, sinwanin wa ghairu sinwanin, yusqa bi ma'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukli. Kaga wannan dan ɗarika na dan faila, wannan dan ɗarika na kai bai san faila ba, wannan musulmi ne, wannan ma ba ruwansi da sallah, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ka samu dabino, wani yana dan bauri bauri, wani yana daci dashi, wani kuma zakwai zakwai. Gani ko wani kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma kasa mai kyau, in ai mai suka mai kyau, ba abu da ruwa mai kyau ya zuba a ciki, ba abun da za a samu a ciki wanda zai fita sai abu mai kyau, abun da Allah yake ishara akan wannan kenan. Wallazi khabusa la yakhruju ila nakidan. Kasa mara kyau kuma ba abun da zai shiga ciki, ko an sa ma ba zai fitar da abu mai daɗi ba, sai dai abu mara kyau. Ko la yakhruju illa nakidan.
Ba'dal mashaqqati, bayan an sha wahala sosai, ana noma kaman wuya, kaman wuyan noma, za a yi, za a yi, za a yi, kaman zai fita, kaman zai kyau, ƙarshe kuma ba zai fito yadda ya kamata ba. Haka Allah tabaraka ta'ala yake ishara cikin wannan. Kazalika nusarrifu al-ayati, haka ne muke bayyana ayoyinmu, liqaumin yashkuruna, ga mutane masu godiya, masu gode ma Allah tabaraka ta'ala. Fa yu'minuna, sai su yi imani, saboda sakamakon godiya shine imani. La in shakartum la azidannakum. Fa idza kanat suratu makkiyatun la budda an yarda fiha al-wa'idu ash-shadidu. Inda sura makkiyatun ne, daga Makka aka saukar da shi, dole a samu ayoyi na azaba da ayoyi na maganar lahira da yawa a cikinta, saboda mutane Makka masu taurin kai ne, dole a saurata su. Ayoyi da yawa wanda suka sauka a Madina kuma za ka same shi ayoyi ne mafi yawansu maganar aljanna, abinci, ruwa mai daɗi, jin daɗi kawai za ka ga abin nan. Can zafi ne, nan kuma daɗi. Can hagu ne, nan dama. Can zahiri ne, nan batini. Saboda duk kowa Maka kawai, kowa Maka. Na taba tafi da wani tawaga gwamna daga nan tare da alkalai da manyan-manyan 'yan unguwa da sauransu da sarakuna muka tafi. Aka sauka Jidda, za a samu mota daga Makka, daga nan airport na Jidda zuwa Makka. Ni kuma na ce, me yasa ba za a samu mota zuwa Madina? An je a ziyara, in an yi ziyara sai a daga can sai a ihrami niyan umra a dawo Makka. Wani babban mutum a nan Kaduna, ba zan faɗi sunansa ba, sai ce, kai malam, ya za a bar inda babban cokalin yake? Wai cokali. Inda babban cokalin yake, ni yake gayawa ba. Sannan za a je inda aka yi bara. Na ce, subhanallah. Ai can ɗin in ma cokali ne, babban cokali a can yake. Kai baka sani ba, nan ba za ka samu komai ba. Saboda can shine alfatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi. In baka fara daga can ba, nan inda kai zo ka zo ma wajen babban mai cokalin nan ba za ka samu komai ba, saboda nan ne ƙofar Allah yake. Ayyu in ata min khairihi la yadkhul. Amma lokacin zai ka gaya min wannan, shi bai sani ba. San tunda akwai malamai da yawa da sauransu, ni kuma na sa ƙaramin kaftani kawai, ba hula ba komai. Daga baya da ya gane ni, duk in na har da shi sai ya kauce ya bi wannan hanya daban. Sai to ni dan uwan mai babban cokali ne? Ina ma me ya zama ka? Ya ji kunya kawai. Inna fi zalika laayatin liqaumin yashkuruna. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Mun aiki annabi Nuhu hakika zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayrukum. Bauta ma Allah, ba ku da wani Allah wanda ya cancanta a bauta masa ghairuhu shayshi. Hazihi kalimatuhum jami'an. Wannan shine kalimansu gaba ɗaya, duka annabawa daga annabi Adam har zuwa annabi Isa. Amma shi annabi Nuhu shine farkon annabawa na shari'a. Wasu malamai ma suna cewa shine farkon annabawa saboda shi aka ba shari'a. Wancan annabin na farko, kakanmu annabi Adam, an kamar zan ce an kore shi, na ce babu ladabi a ciki. Lokacin da ya sauka, wani ne ya faɗi a gaban Shehu Ibrahim, ya ce Nuhu, ya ce Yunusa akhadha Allahu lahu batnul huti Sijnan lahu. Wai Annabi Yunus cikin kifin da wanda ya haɗe shi ya zama masa kurkuku. Shehu Ibrahim ya ce, a'a, la taqul zalika, qul attakhadha batnul huti masjidan lahu wa huwa al-adabu. Cikin kifin nan ya zama masa masallaci kuma ya fi ladabi wajen wanda zai magana da annabawa, saboda ladabi a gare su shine ladabi a hadaran Allah. Duk wanda ya masu ladabi ya yi ma Allah ladabi. To da ya sauka, to ba a ba shi shari'a ba. Sai yasa wannan cikin ubanku ɗaya uwarku ɗaya, wanda suka fito daga wannan cikin su aure wancan cikin, wanda suka fito daga wancan cikin su aure wannan cikin. Shi wancan Habil Qabil, to ɗayan ya ce, aka ce to ka aure wancan cikin, ya ce a ba zan aure wancan cikin ba, tunda ba maganan shari'a, ba maganan abu, ai ni kanwata ta fi kyau. Hasada kuka yi mun sai yasa kace ku aure kanwan kanina wanda yake can, wannan zan aura saboda ta fi kyau. Amma lokacin duka babu shari'a, sai Annabi Nuhu shine farkon wanda aka ba shi shari'a. Falihaza man kazzaba bi wahidin minhum faqad kazzaba bil jami'. Duk wanda ya karaita ɗaya a cikin annabawa ya karaita duka annabawa. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya karyata waliyin Allah guda ɗaya ya karyata dukkan waliyai, dukkan waliyai. Ko Sheikh Abdulkadir Jelani ne, ko Shazili ne, ko Mursi ne, ko kowaye, saboda inda suke kurba wuri ɗaya ne, shine wajen Annabi Muhammadu. Amma wanda aka bashi addini na ƙarshe, inna dina inda Islam, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkan addinai ya riga ya shafe shi. Amma ba za a ce dukkan addinai ba su da kyau kuma ba, saboda ba addinin Annabi Muhammadu ba. A'a, suna da kyau, amma daga zuwan addinin Annabi Muhammadu an shafe su gaba ɗaya, ba sa aiki kuma sai addinin Annabi Muhammadu. A tariqatu kuma haka yake, da Shehu Tijjani ya kawo tariqa daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai dukkan tarikai kuma sun gama, sai tarikan nashi kawai. Dukkan kofofi a kulle suke, kofan nashi kawai shine a buɗe. Ka yadda haka ne, baka ma yadda ba, haka yake, ka yadda kawai ka tsira. Halifan kuma tarika ya kare, halifa kuma halifa guda ɗaya ne, shine khalifatullahi. Dukkan halifofin da ya bayyana babu halifa kuma sai dai na'ibai. Saboda haka ba wani annabi sai Annabi Muhammadu, ba wani wali sai Sheikh Ahmad Tijani, ba wani halifa sai Shehin Malam Mansur. Inni akhafu alaikum in abattum ghayrahu azaba yawmin azim. In kuka bauta ma wanda ba Allah ba ne ba, to ina jin tsoro maku azaba rana, azaba mai girma, ranan da zai zo shine ran tashin kiyama. Qala al mala'u min qaumi inna lanaraka fi dalalin mubin. Al mala'u shine manyan mutane. A Larabci in an ce mala'a, mala'al kisu, mala'al kisan alka'as, shine kofin ya cika. Me ya cika? Da ruwa. In an ce almala'u minan nasi, kamar cikin jama'a almala'u sun zo, to su ne masu wanda suka cika jikinsu da kaya masu alfarma, da kansu rawani mai alfarma. Mala'u ajsamahum bil libasil fakhira, shine mala'u. Sun cika ko ina kawai, ba inda zaka leka kaga jikinsu. Shine ma'ana mala'u kenan, ma'ana ashrafun nas.
Inna lanaraka fi dalalin mubinin. Wa'innan mutane, manya mutane, suka ce mu muna ganin kaman kana cikin bata bayyananne, saboda su manyan mutane abunda ya sa ba sa san mutanen Allah, saboda suna ganin kaman shi mutumin Allah zai ɗauki girmansu. Za a zauna, in mutumin Allah ya zo kowa ya tashi, in ya tashi kowa ya tashi, in ya zauna kowa ya zauna, in yana wurin shi kowa yake kallo. To 'yan mutanen duniya ba sa son haka, suna so a raba. A ba sarki nashi, a ba hakimi nashi, a ba gwamna nashi, a ba shugaban kasa nashi, sannan a ba malam nashi. To mutane kuma in sun yi nisa cikin Allah ba a iya control ɗinsu. Lokacin da za su fisga, wanda zai yi fisga zuciyoyinsu da hankalinsu zuwa ga mutumin Allah, su ma ba su sani ba, ba su suka yi makansu ba, Allah ne ya jazaba su, jazabahum ilaihi. To in zai jawo su zuwa wurinsu, dole ya samu musu dalili. Mutum ɗaya zai ce unzuru ilaihi ilayya tubsiruhu, in ji Shehu, ku kalle ni ku gan shi, ku kalle ni ku gane shi. Akwai waɗansu wanda sai sun ga ayan Allah, sannan cikin ayan Allah su gane Allah, kamar Bani Isra'ila, uzkuru ni'matiya, sai a tuna ni'aman Allah a je ce ka ba wanda zai iya wannan sai Allah, sai a dawo ake a haka ne gaskiya ne, Allah wanda ya yi wannan shine gaskiya, sai a bi shi. Bani Isra'ila kenan. Su mutane annabi Muhammadu kuma sanurihim ayatina fil afaq, mu za mu nuna masu. Wa'incan za su kalli ayoyin Allah, cikin ayoyin Allah su gane Allah. Wa'innan kuma mutane masoyina, ni zan nuna masu, ba sa wahalan neman sanin, ni zan sanar da su. Uzkuru ni'matiya, babu kaman fazkuruni azkurkum. Wa'incan sai sun tuna tuwo da miya, tuwon dawa, tuwon gero, tuwon shinkafa, saman bita, amarya, gida, kuɗi. Kai ina na samu wannan? Kai Allah ne ya bani. Allah eh, kai amma Allah mai girma. Kaga sun bi wani wuri. Wa'innan kuma ba su bi ko ina ba. Fazkuruni, ku ambace ni in ambace ku. Ambatan kuma baya yiwa sai shi ya ambace ka. In bai ambace ka ba, ba za ka yi ambace shi ba. Sai Allah ya ce wane, sannan wane zai firgita ya ce la ilaha illallah ko Allah, ka ambaci Allah, shi ma Allah ya ambace ka. In Allah bai ambace ka ba, baka isa ka ambaci Allah ba, ba za ka iya ba. Sai ya ce laisa bi dalalatun, ya ce ni ba batacce ba ne, ina cikin hanyar gaskiya. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum uridul khaira, ina isar maku da sakonan Allah tabaraka ta'ala ubangijina, kuma ina son ku da alhairi. Wa ansahu uridul khaira lakum wa alamu min Allah ma la ta'lamuna, na san wasu abubuwa wajen Allah wanda ku ba ku sani ba, da kun sani za ku biyo ni in isar da ku halaran Allah tabaraka ta'ala. Awa ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Awa ajibtum, za ku karyata ko ku yi mamaki, an ja'akum zikrun mau'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga Allah Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, ala lisani harshen rajulun minkum, Wani namiji a cikinku, liyanzurukum, domin yi muku gargadi kawai, wali tattaku, domin ku ji tsoron Allah, wala'allakum turhamuna, domin ku samu rahaman Allah tabaraka wa ta'ala. Fakazzabuhu fa anjaynahu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Fa anjaynahu walladhina ma'ahu, sai Allah tabaraka ta'ala ya hallaka mutanensa, mutanen Annabi Nuhu, kamar yanda aka yi ba da labari kullum. Ya yi jirgin ruwa, ya yi musu hawa guda takwas. Na farko ya sa dabbobi a ciki, na biyu namun daji kenan. To namun daji inda za su zauna da inda a dabbobi, inda namun daji za su zauna da inda dabbobi za su zauna daban, ba wuri ɗaya ba ne. In an zauna wuri ɗaya ai tashin hankali ne. Na biyu namun daji, wannan dabbobi, al'an'am, na'am, al-wuhush wal an'am. Na uku sai ya sa kuma tsuntsaye. Na hudu sai ya sa irin abun nan dabbobi na gida su ma, kamar irin su kaza, irin su tantabara, agwagi, irin su dai haka haka. Su ma su da wa'incan wannan namun daji ba za su iya zauna wuri ɗaya ba. Sai mutane maza nan, mata kuma na bakwai. Sannan shi Annabi Nuhu da 'ya'yansa da iyalinsa sai su zauna na takwas. To zaman ya dade, sun yi kusan wata 6 cikin ruwan. An dade, an dade. To sai wurin ya fara wari, ya kawo fitsari da bayan gida ya yi yawa. Annabi Nuhu ya gaya wa Allah tabaraka ta'ala. Allah ya ce ka buga kan alfilu, mai ya sunan shi ma, giwa, da kuma zaki, su beraye da jabaye suka fito, da kuma tsutsa. Akwai wani abu kullum na kama sunan shi a Hausa sai in manta. Tsuntsu ne wannan, yar karamin kwari ne, amma duk inda kashi yake sai ya je ya tattara shi, ya gyara shi, yana tura shi yana a'a a'a buzuzu. To su buzuzu in ya zo ya samu kashi zai bude shi, ya bude kashin. Allah ya ba shi ido yana gani inda ainihin microbe wanda zai cutar da adam ya dinga wari, ya san inda yake da shi, zai dauke shi gaba daya kaf, ya tattara, ya hada shi da kasa, ya yi masa rawun har ya zama abun nan, ya gyara shi, ya rufe shi, ba zai ware ba, kuma zai tura shi zuwa ramin shi. Akwai aikin da Allah ya san shi ma zai yi da shi. Shi yasa za ka samu in buzuzu ya zo ya gyara, za ga kashi amma ba wari ba komai, saboda ya kwashe ainihin sanadarin muhimmin cikin kashin ya tafi da shi. Wannan kuda shi ma haka, duk inda madara ko wani abinci, abin da zai fara wari cikin abinci zai zo shi zai cinye gaba ɗaya ya tafi da shi. Za ga abinci ya dade har ya bushe. To in kaga abinci ya dade wurin bai wari ba, ba a ji komai nashi ba, bai yi karni ba, to kuda ne suka yi yawa a wurin, sun zagaye shi. Duk wani abu sanadari wanda zai kawo wari da vitamin E, C, D duk gaba daya kuda ya tattara shi, duk ya dauke shi ya kai ma 'ya'yansa can su ci, ya bar sauran, sauran kuma bushewa kawai zai.
To saura babban mutum ana ce masa Malam Kenkeso. Shi kashin na waje da fitsari bai ishe shi ba, can bayan gidan zai je. Shi Shehu ya ce da ba saboda albarkacin Kenkeso ba, ba wanda zai shadda ya bayan gida ya zauna wata 6 tare da shaddan ciki, yara suna zuwa, kai ma kana zuwa, ana wanka, ana bayan gida, ana komai, ya zauna shekaru. To albarkacin Kenkeso ne. Shi yake zuwa duk wani abu mai wari, mai tada hankali, mai abun nan duk mai tashi, duk gaba ɗaya shi zai tattara shi gaba ɗaya kaf, ya tattara shi, ya gyara shi, ya ɗauke shi, ya kai shi wani wuri can, shi ne abincinsa, shi ya dinga amfani da shi. Ya abun da ya bari, ko fitsari ne ko kashi ne, za ka ga bai da wani tasiri kuma ba zai ma wari ba. Shi yasa shaddan gidanka da sakawai na gidanka ya zauna lafiya shekara 5, 10, 20 yana wurin. Da ba saboda Kenkeso ba, in ya kai sati ɗaya dole ka rufe shi ko je ka nema wani wuri kuma. Zama da wannan bai wuri ba. Ashe Kenkeso ma an ce ɗan iska ne menene, to ashe aiki yake yi shi ma. To duk wa'innan halittan gaba ɗaya suna cikin jirgin Annabi Nuhu, ba abun da bai ɗauka ba gaba ɗaya kaf. Da alade, shi ma aladen shi ne sarkin kwata. Duk inda alade suke, kasan mu Hausawa ba ma son alade, in mun ganji sai duka sai jifa. To in an bar alade ɗaya cikin unguwan, duk wani kwata wanda yake cikin unguwan gaba ɗaya kaf, alade zai sa bakinsa ya shiga ciki ya yi kur, ya nema abun cutar ɗan adam, da wani rashin lafiya, da wani kaita, da wani zalunci, da wani kulumboto, da wani abun nan, da wani abun ware, duk gaba ɗaya kaf alade zai neme shi cikin ruwa ya tattara ya cinye. Shi yasa manzo Allah ya hana a ci, domin akwai wani rashin lafiya a ciki wanda in ka dan adam ya rashin sa'a har ya ci alade har ya same shi, Shehu Ibrahim ya ce sai lahira zai rabu da wannan cutan. Ashe dan kota yana da amfani a kotan. Saboda haka duk wannan shine tarihin Annabi Nuhu, shine uban mutane, shine Adama Sani, Adama na biyu. Saboda dukkan wanda suka rayu a duniya gaba ɗaya kaf, jirgin ya cika, an ce mutum 40, an ce 1000, mutum 80, duk wa'innan gaba ɗaya da aka shiga jirgin gaba ɗaya aka sauka a Iraq, nan wani gari ko Kufa ne. To wannan garin duk wanda ya sauka cikin garin jirgin Annabi Nuhu bai sake haihuwa ba, sai abun da Annabi Nuhu ya haifa su suka ci gaba da yawa a duniya har yanzu. Dukkanmu 'ya'yan Annabi Nuhu ne, amma ba sharifai ba ne. Annabi Nuhu ba sharifi ba ne, manzan Allah shi ne sharifi. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Sharifan ma abunda Hassan da Hussein suka haifa su ne sharifai hakikatan da gaskiya, in ji Shehu. Sauran duka gaba ɗaya kaf 'yan uwan sharifai ne, amma Hassan da Hussein da kuma Fatima binta Rasulillah da Sayyidina Ali su ne wanda maza Allah ya rufe shi akan bargo ya ce Allah ka shaida ga mutanen dakina. Sai Allah ya ce na shaida. Wanda yake ƙofa ya ce amin. Sanda sahabai duk kowa ya ji amin din, aka zo aka tambaya mai faru, sai aka ba su labari. Allah ya maimaita mana, Allah ya kawo mu shekaru masu yawa, Allah ya taimaki Sheikh Mansur kuma ya ba shi lafiya, kuma ya ba shi ɗan naira. Saboda wannan zamani shehi wanda babu naira sai almajirai irin wa'innan kai za su bi ka, amma almajirai 'yan duniya zai wahala su bi. To Allah ya kawo kuɗi mai yawa.
A kammala wancan masallacin, a yi sallan juma'a ciki, a raya shi cikin Islam da tarika da kuma failan Shehu Ibrahim. Kuma Allah ya kiyaye almajiranka, ya ƙara masu fatahi. Duk wanda bai da aiki a cikinsu, Allah ya bashi aiki mai albarka. Duk wanda bai da arziki a ciki, Allah ya tabbatar masa arziki alfarman wannan rana da wannan zuwa. Allah ya buɗe musu zama 'yan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, mutane ne masu neman halal nasu da rana da yamma su je zawiya, da daddare su koma gidajensu. Muna ma mai gidan nan addu'a, Allah ya saka mai da alheri. Mutane suna tara mutane a gidajensu, ana APC, ana PDP, ana zaɓe, ana share-share, ana wasa, ana rawa. Kai ka gayyace su saboda kitabullahi wa sunnat rasulihi. To Allah ya saka maka wannan da alheri, kuma Allah ya raye zuriyanka gaba ɗaya. Duk wanda ya zo nan da yake da wata buƙata cikin zuciyarsa, in bai wuce guda biyu ko uku ba, to kafin a dawo a rufe tafsirin, Allah ya biya masa. Duk wanda ya zo da mashin da kafa, Allah ya bashi mashin. Wanda ya zo da kuma mashin, Allah ya bashi mota. Duk wanda yake son aure, Allah ya tabbatar masa. Duk wanda yake son gida, Allah ya bashi gida. Allah ya tabbatar muku haka alfarman manzo Allah, alfarman Sheikh Ahmad Tijani, alfarman Barhama Abdullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Umar. Umar.
Oh, mutumina.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى جميعه ومن والاه. أما بعد، نحييك يا سيدنا وأنفسنا تطيب من حضورك فضيلتك يا صالما، ونشكر الله شكرا دائما نعرفه عرفانا لازما ونوقن يقينا جازما أن الله جعل مجيء سماحتك بالخبرة العلمية والأدبية التامة ونفحة الربانية العامة يا شيخنا عبد الأحد الإنياس، يا سليل الأتقياء الفضلاء، يا ابن الأكارم الأماجد في كل أرجاء. أحيي فضيلتك مرحبا بالعلوم الجليلة والأخلاق النبيلة في الشخصية سمحاتك النادرة الأصلية. أدام الله حياتك وذكرك، وجزاكم الله عنا خيرا جزاء. أهلا الصفوة أخيار وأخياس ومرشدا للورى من آل إنياس. أهلا الصفوة أخيار وأخياس ومرشدا للورى من آل إنياس. يا شيخنا عبد الأحد الذي كملت أخلاقه فغدا من أشرف الناس. قد طبت، قد طبت أصلا فذا أصل له شرف في العلم والدين تطهيرا لأرجاس. أصل أفاد للورى علما وأورثه تقوى وتزكية من كل وسواس. أصل أنار دياج الكون قاطبة بفيدة لا ترى دوما بإفلاس. أصل أصيل لشيخ عم فيدته غوث الأنام فذا برهام إنياس. مصداق حسن لذاك أصل يثبته ما كنت تفعله يا هادي الناس. العلم فيك كبحر كان يشربه ظمآن علم يرى من كل أجناس. قد شاع عنك في الأرجاء يا سندي طبيب الجهل الملا حقا كذا آسي. أنت المعلم والقرآن ديدنه، أنت المعلم والقرآن خصلته، أنت المعلم والقرآن ديدنه، علومه منك ترجى دوم ياسي دون ما ياسي. والخلق فيك جميل عز مطلبه، إذ صار خلقك فينا خير مقياس. فالخير يغمرنا إذ قد نزلت بنا، واليمن يلزمنا دوما بإيناس. وفي عبادة رب كنت قدوتنا، وكنت تبعد عنا كل أنجاس. رمضان خير وخير أنت يا سندي، إذ مزنة أنت توحي كل أيناس. بدعوة ودعاء منك يا سيدي، لا يستطيع لنا الأضغى بتمساس. أصل أصل تسامى بحب الله خالقنا، وحب مختاره داه بلا باس. أبقاكم رب لا تفنى فضائلكم، وقاكم الله دوما سوى أنكاس. لا يعرف الخير إلا الخير ذا علم، شيخي وحبي وأمدادي وإحساسي. هو الشيخ منصور وخادمكم، مفسر مرشد من دون ألياس. جزاه رب الورى خيرا بنصرته، ومن يشاركنا من كل جلاس. على النبي وآل إنياس تسلمة، يلين من أجلها من قلبه قاسي. قديمكم خديمك أمر الفوت يقول لكم أهلا أصفوة أخيار وأخياسي، حق قدره ومقدار العظيم.
بارك الله فيك.